Assalamu alaikum mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Abokiyar Nishaɗi TV. Idan wannan ne zuwan ki ko zuwan ka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. To, kamar dai inda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Garkuwa Biyu. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 10 wajen da ita fita gidan maman Salma. Salma ce ciwon ta ya tashi, shine ta shiga ta duba ta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya jijjiga kai cike da jimami yana wa Salma addu'ar samun sauƙi. A daidai lokacin suka kammala wanke-wanken, Hamza ya ɗibi kayan ya shiga kicin da su, ita kuma ta sunkuya tana ɗauraye wajen da ruwa da tsintsiya. A hankali ta ɗago kai jin ana wata murya sassanya mai tsananin daɗi ta yi sallama. Ta buɗe baki za ta amsa amma ta kasa saboda razanar da ta yi da wanda ke tsaye a bakin ƙofar shigowa tsakar gidan. Ko daga bacci ta tashi za ta shaida wannan ƙayatacciyar fuskar, domin duk da ba ta taɓa ganin ta a fili ba, ta sha ganin ta a waya da hoto, ba kowa ba ne face Khalil. Sanye yake cikin wasu ƙananan kaya baƙaƙe masu matuƙar kyau da ɗaukar hankali, da takalmi sau ciki wanda ya rufe ƙafafuwansa kalar ja, sai wata jibgegiyar rigar sanyi mai gashi-gashi ita ma ja da ya ɗora saman kayansa. Wani sahirtaccen kyau ya yi ga ƙamshi da ke tashi kamar an yi ɓarin turare. Bayan sallamar da ya yi, babu abin da ya fara cin karo da shi sai Hidaya, wadda suke kallon kallo a tsakaninsu. Ita fuskar tana bayyana tsoro da mamakin ganinsa, yayin da tasa fuskar ta bayyana abubuwa da yawa masu wuyar fassaruwa. Sai dai fuskar na ɗauke da wani irin murmushi na kammala. Idanuwansa sun yi na raina-rai, wani irin ruwa ya kwanta a cikinsu. A daidai lokacin da ya nufo Hidaya da ke sankara a tsaye, a lokacin ne Hamza ya fito daga kicin hannunsa da kofi cike da ruwa yana faɗin, "Lokacin shan ruwanki yayi, zo ki sha, kin san dai likita ya ce ki dinga yawan shan ruwa a kowace rana, Hidaya." Maganar ta makale sanda idanuwansa suka yi arba da Khalil, ya saki kofin a ƙasa cikin wani yanayi na matuƙar razana. A kuma wannan lokacin Umma ta shigo gidan tana sallama. Kallon kallo kawai aka tsaya yi tsakaninsu, kowa zuciyarsa na tsananin bugu. Wata gingimemiyar soyayya da kewa suka taso wa Hamza a lokaci guda, soyayyar Khalil da kewarsa. Idanuwansa suka cicciko da hawaye, ƙafarsa ta fara rawa tamkar ba za ta ɗauki gangar jikinsa ba. Zuciyarsa na ingiza shi akan ya je ya tare Khalil ya rungume shi a jikinsa, ko zai samu sauƙin damuwar da yake ji. Amma ina, idanuwan Umma sun masa katanga da aikata hakan, ba zai iya karya alkawarinta ba. Shi yasa ya zaɓi ya wuce ɗaki domin ya kauce wa kallon Khalil da ke tsaye yana dubansa cikin rauni. Ya tabbatar idan ya ci gaba da tsayuwa tilas sai zuciyarsa ta ingiza shi akan kula Khalil, wanda kuma hakan babban laifi ne da zai aikata wa mahaifiyarsa. A hankali ya juya baya ya soma tafiya domin shigewa ɗaki. A lokacin har hawayen idanuwansa sun yi nasarar fara zubowa. Hidaya tana fuskantar nufinsa ta yi hanzarin dakatar da shi wajen kiran sunansa da rawar murya. "Ya Hamza." Ya tsaya cak ba tare da ya juyo ba yana sauraron ta. Ta ci gaba da magana tana kallon kwantacciyar sumar ƙeyarsa. "Wannan fa Uncle Khalil ne, kuma na tabbatar wajen ka ya zo. Amma me yasa zaka tafi ka bar shi, ko baka gan shi ba ne?" Bai waiwayo ba yi magana cikin raunin murya. "Na gan shi, Hidaya, amma ba ni da iko wajen kula shi har sai mahaifiyata ta yi min umarnin aikata hakan." Shi kam Khalil tsaye yake cikin wani yanayi, kansa duke a ƙasa. Abubuwa da yawa sun cika rarraunar zuciyarsa wadda ba ta da ƙoshin lafiya. A hankali ya ɗago kansa ya dubi Umma, wani irin hawaye ya zubo masa. Kawai sai ya nufi Umman da ke tsaye kamar an dasa ta, ya tsugunna gaban ta, yi iya ƙoƙarinsa na ganin maganar da yake sanyi ta fito, amma ya kasa. Wani tuƙuƙi yake ji a ƙirjinsa, hakan ya sa kawai ya dinga girgiza kai yana hawaye. Matsanancin tausayinsa ya kama Umma. Wace irin ƙauna Khalil yake wa Hamza da har yayo tattaki tun daga Ingila ya taho domin Hamza? Ga wata irin rama da ya kwantsama duk dalilin tashin hankalin rabuwa da Hamza. Ya baro karatunsa da komai nasa domin Hamza kawai. Anya ko idan ta raba wannan abotar ta yi adalci kenan? Ganin yadda Khalil ke faman haɗiyar zuciya yana kuka ya kasa magana, sai hakan ya tsorata Umma sosai. Kar ta je wani abun ya faru da ɗan mutane. Hakan ya sa cikin wata irin murya ta yi hanzarin magana, musamman da ta ga Hidaya mata tsira mata idanu.
Cikin wani irin kallo mai kama da tuhuma ko neman agaji. Hamza, ka zo gun Khalil, na amince ka yi magana da shi. Tana faɗin hakan ta wuce ɗakinta da sauri. Sai lokacin Hamza ya juyo cikin farin ciki, a maimakon hawaye masu ɗumi sai hawayensa ya fara sanyaya. Ya ƙaraso inda Khalil ke tsugunne ya dafa kafaɗarsa. Khalil ya ɗago idanuwansa da suke zubar da hawaye, a hankali ya dubi Hamza. A yayin da Hamzan ya riƙo kafaɗinsa ya miƙar da shi, suka zuba wa juna idanu cike da wata irin ƙauna da hawaye a idanuwansu, amma zuciyarsu kal da farin ciki da murna ta ishi Khalil. Kawai sai ya afka ƙirjin Hamza, suka runguma juna suna wata irin dariya, ga kuma hawaye na malala. Sai lokacin Khalil ya samu yin magana cikin muryar shauƙi ya ambaci, "Abokina." Hidaya da ke tsaye tana kallon su farin ciki ya ishe ta, ga tausayinsu da ita ma ya saka ta kwalla. Bata san lokacin da dariya ta kubce mata ba, ta daga hannuwanta tana tafa masa tana kyalkyala dariya. A hankali suka saki juna suka waiwayo a tare suna duban Hidaya, fuskar su ɗauke da madaukakin farin ciki da murna. Bayan komai ya lafa ne, Khalil ya samu tarba ta musamman cike da farin ciki. Suna zaune gaba ɗayansu a falon Umma bayan sun kammala cin abinci. Nan Khalil ke ba wa Umma haƙurin duk abin da ya faru har da kukansa. Ita kanta Umma ta yi mamakin yadda aka yi Khalil ya san mahaifinsa ya zo ya ci musu mutunci. Sai lokacin Khalil ke sanar da su cewar sai da ya tsaurara bincike sannan ya gano hakan ta hanyar direban Dadi, domin shi ne ya sanar da shi tabbas ya kawo Dadi gidansa Hamza. Ya ce hankalinsa ya yi matuƙar tashi har ciwonsa ya kusan motsawa. Ya ce baya iya bacci saboda tunani. Shi abotarsa da Hamza Allah ne ya haɗa ba wani mutum ba, don haka ba zai iya rabuwa da Hamza ba. Kuka sosai ya dinga yi har zuciyar Umma ta lafa ta tausaya musu. Ganin shi kansa Hamzan kuka yake a lokacin, Umma ta ce ta amince su ci gaba da abotarsu, amma ba ta yarda Khalil ya ci gaba da kashewa Hamza kuɗi ba. Hakan na janyowa a dinga zargin wani abin. Tilas Khalil ya haƙura da hakan, sai dai ya kafe ba zai karɓi abin da Hamza zai karɓi abin da Hamza ya yi niyyar dawo masa da shi ba. Umma kuma ta ce dole sai ya karɓa. Nan take Khalil ya yanke hukunci akan cewa ya mallaka wa Hidaya komai kyauta a matsayinta na marainiya. A ci gaba da kula da rayuwarta da karatunta da lafiyarta da wannan jari na shagon da aka buɗe. Umma ta so yin gardama amma ya kafe yana ce akan hakan. Tilas ta haƙura ta zuba wa sarautar Allah idanu. Lokacin Hidayan ma bata nan, ta tafi Islamiyya, don haka ba komai aka tattauna akan idanuwanta ba. Kwanakin Khalil 3 a gidansa Hamza waɗanda ya yi su cikin farin ciki tamkar ya dawwama a haka. Babu kyama babu komai, ya baje tamkar gidansu, yana manne da Hamza da Hidaya. Hidaya har fashin makaranta ta dinga yi, kullum suna tare suna hira. Kulawar da Khalil yake bawa Hidaya har mamaki take bawa Hamza. Lokaci ɗaya sun saba da juna, ba shi da zance sai na Hidaya. Haka nan ko ban ɗaki ta shiga Khalil ya dinga neman ta kenan kamar wadda ta ɓata. Sosai dai sabo ya shiga tsakaninsu. Sati ɗaya cif yayi shirin komawa England, wanda ko mahaifinsa bai san ya zo ba, kuma ta Abuja ya sauka amma bai je gida ba saboda ya san ba za su kwashe da daɗi ba. Kullum dai zancen Hamza baya wuce yi wa Khalil nasiha akan yi wa mahaifinsa biyayya, duk da mahaifin nasa ya kasance wani bauɗaɗɗe mai baƙin hali. Randa Khalil zai tafi tamkar marasa lafiya suka zama, suka runguma juna shi da Hamza tamkar ba za su rabu ba, suna kuka. Hidaya na gefe ita ma tana nata hawayen, tana ji a ranta ba ta son rabuwa da Khalil saboda yana da girki ga daɗin zama, kuma masoyin yaya Hamzanta ne, don haka take ɗaukar sa da kima. Sai da Umma ta dinga lallamin su sannan suka haƙura, inda Khalil zai wuce Abuja domin samun jirgin da zai lula da shi England. Suka yi wata irin rabuwa mara daɗi mai cike da kewa da zubar hawaye. Khalil yana ji a ransa zai yi duk mai yiwuwa domin ganin ya ƙaurace wa zaman England zuwa ƙasarsa Najeriya. Hamza da Hidaya sun fi sati ɗaya kafin su dawo hayyacinsu. Kewar Khalil ta sake su, kullum ba su da zance sai nasa, duk da suna waya har ma da bidiyo call. Bayan shekara 7, abubuwa da yawa sun faru cikin waɗannan shekaru na farin ciki da akasin haka. Na farin ciki bai wuce kammala karatun da Hamza ya yi ba, wanda ya zama cikakken ɗan jarida, sai dai har zuwa lokacin bai samu aiki ba. Hakanan shagon sayar da wayoyi ya bunƙasa sosai. Hamza yana tara wa Hidaya dukiyarta kamar yadda Khalil ya mallaka mata wajen, duk da cewar har lokacin bata san wajen mallakinta ba ne, a zatanta mallakin yaya Hamza ne, da kuma wasu abubuwa makamantan haka. Na bakin ciki kuma ba zai wuce rashin lafiyar Hidaya ba, wadda take matuƙar shan wahala idan ta motsa, dan ma cikin ikon Allah ba sa rasa kuɗin siyan magani. Daga baya ma sai Khalil ya haɗa su da wani babban likitan ciwon sikila, wanda komai Khalil ɗin ne ke biya.
Sai kuma bakin cikin rashin Khalil a kusa, wanda har zuwa wannan lokacin bai dawo Najeriya ba, domin mahaifinsa ya dage akan sai ya yi karatu mai zurfi. A kullum Hamza na tausarsa akan ya yi haƙuri, komai ya yi farko zai yi ƙarshe har ya zama labari. A kwana a tashi tilas wata ran zai dawo, ya yi haƙuri kuma ya dage da addu'a. Zuwa wannan lokacin Hidaya na da shekaru 16 cif, ba kuma lalle ka shaida ta ba saboda wani irin girma da ta yi na fara cikar budurci. Sai dai har lokacin ba ta da ƙiba, sai dai cikar baya da mazaunai, kyawunta kullum ƙara fitowa yake yi sosai da sosai. Haka nan Hamza, wanda ya zama cikakken saurayi mai ji da wani sihirtaccen kyau da haiba, ga natsuwa da hankali, uwa uba addini, tsafta da kamala. Har zuwa wannan lokacin kuma babu wanda ya taɓa fitowa ko ya furta cewar yana son Hidaya, saboda yadda ake raɗe raɗin Hidayan yar tsuntuwa ce, da yake zancen duniya baya ɓuya. Hakanan duk yadda mutum ya kai da son rufe wani sirri, idan Allah ya nufin tonuwarsa sai ya bayyana. Wannan wani ƙalubale ne ga rayuwar Hidaya, duk da Hamza yakan yi ƙoƙari wajen ganin ya hana hakan tasiri, da gaske yake son zama garkuwar Hidaya. Baya barin ta ta yi kuka idan aka ci mutuncinta a waje, yakan yi duk yadda zai yi domin ya kare ta. An sha faɗa da Hamza akan Hidaya. Hamza ya sha dukan mutane akan Hidaya. Wata ran takan yi kuka idan ta tuna rayuwarta, wadda kullum Hamza yakan ɗaura ta akan ta dinga yi wa mahaifiyarta addu'a Allah ya kare ta a duk inda take, kuma Allah ya bayyana ta. Sai dai Hidayan jinsa kawai take, amma a ranta ba ta fatan ta ga mahaifiyarta, wadda ta gudu ta bar ta tun ba ta da wani wayo. Babu wani uzuri da za ta yi mata akan hakan, domin tsakanin ɗa da uwa sai Allah. Amma har ta iya guje mata shekaru da dama ba tare da waiwayenta ba, ita kam Umma da Hamza sun fiye mata komai a rayuwarta. Mutanen da suka riƙe ta bisa amana, suka lura da rayuwarta da tarbiyyarta, suka gwammaci su kwana ba su ci abinci ba akan ceton rayuwarta, suka kare ta ga duk wani abu mara kyau. Kullum burinsu ta samu kyakkyawar rayuwa, suka tsaya akan iliminta, wanda yanzu haka tana shekarar ƙarshe ta kammala secondary school, ta sauke Alkur'ani mai girma da wasu littafai. A yanzu hadda take yi har ta yi nisa. Washin me za ta ce waɗannan bayan Allah da suka tallafi rayuwarta, alhali ba su da wata alaƙa ta jini da ita? Cikin cikakkiyar muryarsa mai ɗauke da wani amo mai jan hankali ya shigo tsakar gidan da sallama. Umma da ke zaune tana ninke wasu kaya ta amsa sallamarsa tana masa sannu da zuwa. Ya amsa yana zama kusa da ita cikin gajiya, sai dai fuskarsa ɗauke da farin ciki take. Umma ta dube shi tana faɗin, "Daga ganin fuskarka ina zaton an dace ko?" Ya gyaɗa kai yana taya ta ninke wata riga ya ce, "Ƙwarai kuwa Umma. Addu'ar ki gare da ta yi tasiri, yau dai na samu an ɗauke ni aiki a gidan rediyon jihar Kaduna da matsayi babba da albashi mai kauri." Umma ta washe baki cike da murna take faɗin, "Alhamdulillah ala kulli halin, ina taya ka murna Hamza. Allah ya sanya alkhairi ya baka damar sauke nauyin da ke kanka. Yau ina cike da farin ciki wallahi, kai Allah abin godiya." Shi Hamza yawan farin cikin da Umma take shine musabbabin jin nasa farin cikin yanin kusa ba adadi. Haka Umma ta yi ta sakawa aikin albarka cike da jin daɗi. Ya dinga amsawa da amin Umma na. Har suka kammala ninkin bai ga Hidaya ba. Hakan ya sa ya tambayi Umma ina Hidayan take. Umma ta taɓa baki ta ce, "Tana ɗaki ta ƙunshe kanta, ni ban san me yake damunta ba tun ɗazu. Na yi tambayar duniya amma ta ƙi magana, sai hawaye take, kuma yanayinta bai nuna min ko ba ta da lafiya ba. Kawai miskilancin ta ne ya motsa, sai ka je gare ta ka ji abin da ke damunta, dan kai kaɗai take gaya wa damuwarta ko abin da ya shafe ta." Ya girgiza kai nan da nan ya ji damuwa ta mamaye ƙirjinsa, shi fa san baya son damuwar Hidaya. Yakan fita shiga damuwa idan tana cikin damuwa. Miƙewa ya a hankali ya nufi falon Umma, bai ganta a nan ba, hakan ya sa ya wuce bedroom kai tsaye ya ɗaga labulen haɗe da sallama. Tsayawa ya yi cak yana dubanta, tana kwance da ciki da wata doguwar riga a jikinta, duk ta ɗame ta, halittunta sun bayyana a fili. Ya ji wani yamma a jikinsa, ya rinsa idanu yana faɗin, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim," saboda wani abu da ya ji wanda bai taɓa jin irinsa ba. Shaiɗan na ƙawata masa surorin Hidaya. Hidayan da ya ɗauke ta tamkar ciki ɗaya suka fito, bai taɓa jin hakan ba kuma sai yau, to me yasa yau ya ji hakan? A hankali ya fara takawa domin isa gare ta. Motsinsa ya sa ta murgina ta tashi tana goge hawayen idanuwanta. Yana kallon ta ya maza ya kau da kai saboda yadda ƙirjinta ya fito a cikin rigar sosai. Zuciyarsa na wani irin bugawa ya wuce wardrobe inda kayan Hidayan suke a jere reras suna kamshi.
Ta bi shi da kallo lokacin da ya buɗe ya saka hannu ya zaro wani dogon hijab ɗinta, kansa a ƙasa ya nufo ta har ya isa gab da ita ya miƙa mata hijab ɗin. Ta karɓa fuskar ta cike da alamun tambaya. "Ki saka a jikinki," abin da ya ce kenan, sannan ya jawo kujerar dressing mirror ya zauna yana fuskantar ta. Har lokacin kuma ya kasa daga ido su yi ido huɗu da juna domin ba zai iya jure hakan ba. Bayan ta saka ta sunkuyar da kai ta ci gaba da goge hawayen da yake zubo mata. A hankali ya ɗago kai ya dube ta, har lokacin bata sauya a idanuwansa ba. Gaba ɗaya Hidayan ta sauya masa kamar ba Hidayansa ba wadda ya rene ta tun da ƙananan shekaru har zuwa girma. Hawayen da take fitarwa yana taɓa ransa. Idan ya ga tana kuka sai ya ga kamar ya gaza akan amanar ta da ya ɗauka. Cikin sanyin murya ya ambaci sunanta, "Hidaya." Yadda ya ja sunan ita kanta sai da tsigar jikinta ta tashi. Cikin wani slow ta ɗago shanyayyen idanuwanta masu sarkin ja saboda larurar ta, suka haɗa idanu a tare suka yi saurin kau da kai saboda saƙon da ya shiga cikin jikinsu mai kama da shocking. Ya sake kiran sunanta a karo na biyu da rawar murya, ta amsa ita ma cikin rawar murya. "Me ya same ki kike kuka? Baki da lafiya ne?" Kamar ya tono hawayenta nan da nan ta kuma ɓallewa da hawaye har da shashshekar kuka. Hankalinsa ya matuƙar tashi, a rikice ya ce, "Kin san dai kukanki ba ƙaramin tashin hankali yake saka ni ba. Ki faɗa min abin da ya saka ki kuka kafin ni ma ki saka ni kuka." Ta san tabbas zai iya yin kukan domin ba yau ya fara saka ta a gaba ya yi kuka idan tana yi ba. Cikin rauni ta ɗago ta yi magana a hankali kuma a taƙaice. "Yaya Hamza. Jini." Yaya Hamza, jini. Ya ji maganar wata iri, ya kasa gane abin da take nufi. Iya hangensa bai gano ba saboda a taƙaice ta yi maganar kuma babu ma'anarta a bayyane. Shi yasa ya ɗan tara gira yana duban ta ya ce, "Jini kuma? Jini a ina?" Ta sunkuyar da kai ta fara yi masa bayani a hankali cikin ƙaramar murya. "Ɗazu ne da na shiga toilet zan yi fitsari shine na ga jini a pants ina yana fita ta jikina." Wata gingimemiyar kunya ce ta taso ta rufe Hamza domin shi mutum ne mai tsananin kunya. Ya yi shiru kansa a ƙasa. Hidaya ta girma kenan domin a yadda ta yi bayani tabbas al'ada ce ta zo mata. Hilar ruɗewar da ta yi ne ya saka bata fahimci hakan ba. To amma me yasa ta kasa faɗa wa Umma amma shi ta faɗa masa? Ko dan ya kasance shine abokin shawarar ta kuma sirrinta? Ya rasa mai zai ce mata. A hankali ya jiyo muryar ta cikin kuka tana faɗin, "Shi kenan wata larurar ta sake shiga ta kenan yaya Hamza?" Da sauri ya katse ta cikin girgiza kai. "A'a Hidaya, kar ki ruɗa kanki mana, girma ne ya zo miki fa. Ko baki karanta a Islamiya ba ai kin san haila ko abin da mata suke yi idan sun girma." Hidaya ta yi shiru tana tunani sai lokacin ta gane yanayin da ta shiga. Ashe haila ce ta zo mata bata gane ba har ta yi ɓaramɓarama. Wata dan ƙarerriyar kunya ta rubto mata ta faɗi kwance akan gadon tana cikuikuye kanta cikin hijabi. Ji take tamkar ta nutse a ƙasa don kunya. Ita kuwa me ya shiga kanta har ta kasa ganewa bayan sun karanta a makaranta sau ba adadi? Murmushi kawai Hamza ya miƙe tsaye ya fice daga ɗakin. Har lokacin Umma na nan zaune tana jin rediyo. Tana ganin sa ta kalle shi ta ce, "In ce ko ta faɗa maka abin da take wa kuka?" Yayi ƙasa da kai yana faɗin, "I Umma, am ina zuwa dai." Yana faɗin hakan yayi sauri ya fice daga gidan. Umma ta bi shi da kallo kawai cikin mamaki. Tana nan zaune minti 7 da batarsa sai gashi ya dawo da bakar leda a hannunsa. Ya zo ya tsugunna gabanta kansa a sunkuye ya kasa haɗa idanuwa da ita. A hankali ya miƙa mata ledar yana faɗin, "Umma, ga saƙon Hidaya, a yi haƙuri a nuna mata yadda za ta yi amfani da shi. Yarinyar ta cika ruɗewa da yawa ne. Bari in je waje, Faisal na jira na." Kafin ba Umma ta yi wani yunƙuri tuni Hamza ya fece da saurinsa, ta yi sakato da bakar leda a hannu. Sai da ya fice sannan ta sauke numfashi a hankali ta kwance ledar don duba abin da ke ciki. Zaro idanuwa ta yi ganin audugar mata wadda ake tara jinin al'ada da ita, wato Always. Wani irin mamaki ya cika zuciyar Umma. Yanzu daman abin da Hidaya take ɓoye mata kenan, amma shine har ta iya faɗa wa Hamza a matsayinsa na namiji. Kawai sai Umma ta miƙe da hanzari ta nufi ɗakin da ledar a hannunta. Tana shiga ta tarar da Hidayan a tsaye tana niyyar shiga toilet. Umma ta ɗan harare ta kaɗan ta ambaci sunanta. "Fatima." Hidaya ta amsa gabanta na faɗuwa. Duk lokacin da Umma ta kira ta da Fatima, to tabbas tana cikin fushi ne ko ɓacin rai. Umma ta zauna gefen gado ta ce, "Zo nan."
Ƙarasowa ta a hankali ta durƙusa a gaban Umma, kanta a sunkuye, fuskar Umma a ɗaure ta fara magana. Me yasa baki da cikakken hankali ne? Yanzu ki rasa wa zaki faɗa wa kina haila sai Hamza. Hamza fa namiji ne, amma kina mantawa da hakan. Ba kowace magana ya kamata ki tattauna da shi ba. Ne menene amfani na da ba za ki gaya min damuwarki ba? A matsayin mahaifiyarki nake, Hidaya. Kuma ciwon ya mace na ya mace ne. Wannan rayuwar ba komai kake sakin jiki ka faɗa wa namiji ba, ko da kuwa uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Saboda yadda zamani ya lalace, na san kyakkyawan tarbiyyar da na baku daga ke har Hamza, amma akwai ruɗin zamani wanda nake addu'ar Allah ya kare ku daga shi. Hidaya, ki dawo cikin hayyacinki. Duk wani abin da ya shafe ki, in dai na kunya ne, to ki daina faɗa wa Hamza. Ki same ni ki faɗa min, ko kuma ki faɗa wa Hansa'u ko Sumayya, duk za su baki shawara ta gari. Amma ke a ce baki da abokin shawara da faɗa wa sirrin ki sai Hamza. Ina jin kina mantawa da cewar Hamza namiji ne, kuma bai kamata ya san wasu abubuwan da suka shafi sirrin ki ba ko?
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sabon sirri kuma fa da na saba zuwa muku da shi, to wannan wani sirri ne na daban mai suna sakurma surutu. Ina matan da suke complain cewa mazajensu ba su taɓa ba su kyauta ta ban girma da kuma kambamawa ba. To ga kankat. In dai har kika yi amfani da wannan matsi, tabbas sai mai gida ya baki kyauta ta jinjina a gare ki. Domin wannan matsi yana matse gaban mace ta koma tamkar budurwa. Sannan zai saukar miki da ni'ima ne nan take ki ji ƙeshar kaf da ni'ima. Sannan kuma yana saka gaban mace dinga ƙamshi a koda yaushe, wanda ko da pant ɗinki kika cire za ki ji yana ƙamshi, maimakon ki ji yana wani ƙarni-ƙarni ko yana bashi-bashi, sai dai ki ji yana tashin ƙamshi na musamman. Sannan kuma yana maganin sanyi. Yana saukar da ni'ima. ‘Yar uwa, ki jarraba wannan. Ina masu complain da kan cewa mazajensu suna complain akan cewa ba sa gamsar da su ta ɓangaren kwanciyar aure, ko kuma suna bushewa a lokacin da mazajensu suke saduwa da su, ko kuma ni'imarsu tana ɗaukewa. To ga kankat. Wannan magani an sarrafa shi ne da ingantattun abubuwa marasa illa, marasa cutarwa. Za ki matse ki koma tamkar budurwa, sannan yana maganin duk wani infection da ke gaban mace da yake kawo miki matsaloli ta ɓangaren auratayya. Ki yi amfani da wannan matsi mai suna sakurma surutu, sakurma ihu, sakurma kuwa, saka mai gida kyautar dole, duka taken wannan matsi ne. Ba shi da illa, kin gan shi nan. Matsi ne na musamman da aka sarrafa shi domin maganin matsalolin da mata suke fuskanta ta ɓangaren aurensu. Akwai wanda mazajen suke wulaƙanta su saboda ba sa samun gamsuwa da su. To wannan shi ne kankat. Ki yi amfani da wannan sirrin. Sannan kuma akwai matan da suke complain akan cewa su ba sa feeling, wato sha'awarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Ki yi amfani da wannan matsin. Shi yasa shi wannan matsi ba a amfani da shi sai an tabbatar da cewa oga yana kusa, wato za a shiga harka, saboda shi matsi ne na musamman, uwar gida. Ki gwada. Ga masu buƙatar wannan matsin za ku iya tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Don Allah, kamar yadda na saba sanar da ku cewa idan kin san ba siya zaki ba, don Allah kada ki ɓata min lokaci, kuma kar ki ɓata wa kanki lokaci. Sannan kuma ni magunguna na a wajena ake siyan sa direct, ba na kai magani na kasuwa. Idan kina buƙatar magani na, ki kira ta wannan number da na gaya miki, ko kuma a'a ki min text.